A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Isra'ila ta ci gaba da yi wa Beirut, babban birnin Lebanon, ruwan bama-bamai a yankunan da Hezbollah ta mamaye. A yau ne tsohon shugaban Amurka Donald Trump zai sake komawa yakin neman zaɓe a birnin Butler na jihar Pennsylvania, birnin da aka yi yunkurin kashe shi a watan Yuli. Jami'ai a jihar Sinaloa na ƙasar Mexico sun ce 'yan daba sun kashe mutum 150 a cikin wata guda a wani lamarin da yake nema ya fi ƙarfin 'yan sandan jihar. A Najeriya, yayin da ake shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Rivers da ke kudu maso kudancin ƙasar, gwamnatin jihar ta ce ta yi tanadin jami'an da za su samar da tsaro bayan da rundunar 'yan sandan jihar ta sanar da janyewa daga shirye-shiryen zaɓen. To koya mazauna jihar ke ganin lamarin tsaro gabanin zaɓen na yau?
Ba wani tashi hankali, ga security makil wanda za ka tafi normal business naka, ba wanda zai challenge naka. Babu wani tashi hankalin da na gani as of now.
Muna ɗauke da waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Ibrahim Yusuf Muhammad. Ana ci gaba da jin ƙarar tashi a unguwannin da ƙungiyar Hezbollah ta mamaye a Beirut, babban birnin ƙasar Lebanon. Haka kuma an kai wani hari a wani rukunin gidaje a tashar jiragen ruwa na Tripoli da ke kare arewacin ƙasar, inda kafofin yada labaran Falasɗinawa suka ce an kashe shugaban ɓangaren sojin Hamas Said Attallah tare da wasu 'yan uwansa uku.
The IDF is said to be increasingly confident that they killed
Wakilin BBC ya ce rundunar ta IDF na daɗa samun ƙwarin gwiwa cewa ta kashe Hashim Safieddine, wanda ake sa ran zai gaji tsohon shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah. Ƙungiyar Hezbollah dai ta ce mayakanta na gwabza ƙazamin faɗa da sojojin Isra'ila a yankin kan iyaka da ke kudancin ƙasar. Shugaba Biden na Amurka ya ce ba shi da tabbacin ko Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ƙi amincewa da shirin tsagaita wuta da Amurka ta marawa baya ne domin yin tasiri a zaɓen ƙasar mai gabatowa. Da yake jawabi a wani taron manema labarai a fadar White House, Mr. Biden ya ce ya kamata Mr. Netanyahu ya yi la'akari da cewa babu wata gwamnati da ta taimaka wa Isra'ila fiye da tasa.
The plan that I put together received the support of the UN Security Council.
Ya ce tsarin da na fito da shi ya samu goyon bayan kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da akasarin ƙawayenmu na ƙasashen duniya a matsayin hanyar kawo ƙarshen wannan rikicin. Ana dai kallon ci gaba da yaƙin a matsayin wani lamari da ka iya yin illa ga damar cin zaɓe na jam'iyyar Democrat, kuma wasu na alakanta kin dakatar da faɗan da shugaban Isra'ila ya yi da zaɓen na watan Nuwamba. Magoya bayan madugun 'yan adawan Pakistan Imran Khan da aka ɗaure sun ce za su ci gaba da zanga-zangar su a rana ta biyu duk da 'yan sanda da dama da aka jibge a sassa daban-daban na ƙasar. Sun ce zanga-zangar za ta bazu daga Islamabad zuwa Lahore, inda aka haramta yin taro. An yi ta amfani da kwantenonin jigilar kayayyaki domin rufe manyan tituna a Islamabad. A jiya Juma'a dai ɗimbin magoya bayan Mr. Khan sun ƙetare shingayen da aka kafa a titunan har sai da suka kai kusa da Majalisar Dokokin Pakistan. Masu zanga-zangar dai na kira ne da a sako Mr. Khan daga gidan yari. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'ai a jihar Sinaloa na ƙasar Mexico sun ce an kashe mutane 150 a cikin wata guda da ya gabata yayin da yankin ke fama da tashe-tashen hankula da aka alakanta da 'yan daba. Daga cikin waɗanda suka mutu na baya-bayan nan har da wasu mutane biyar da aka harbe aka kuma bar su a wata babbar hanya a babban birnin jihar, wato Culiacan, a ranar Alhamis.
Rival gangs have been fighting for control amid a power vacuum caused by the arrest.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyoyin 'yan daba da ke hamayya da juna suna ta fafatawa don neman iko bayan da aka samu rarrabuwar kawuna tsakanin su sakamakon kama shugaban gungun masu aikata manyan laifuka na Sinaloa Ismael El Mayo a Amurka a watan Yulin wannan shekarar. Shugaban ƙasar Guatemala Bernardo Arevalo ya ce wasu tsiraran ɓata gari sun yi katsalandan a zaɓen alƙalan kotun koli na ranar Alhamis. Ya ce gwamnatin sa bata da wani zaɓi illa ta yi wa ɓangaren shari'a garan bawul. A ranar Alhamis da ta gabata ne dai aka zaɓi alƙalai 13, daga cikinsu akwai uku daga kotun da ta gabata, akwai kuma biyu da ake zargin su da aikata ba daidai ba a baya. An dai zargi kotun da ta gabata da goyon bayan yunkurin hana Mr. Arevalo hawa karagar mulki bayan da ya lashe zaɓen da ya gabata a ƙarƙashin tutar yaƙi da cin hanci da rashawa. Don ƙarshen labaran duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu faro ne daga Amurka, inda a yau ne Asabar wato tsohon shugaban ƙasar kuma ɗan takarar shugabanci na jam'iyyar Republican Donald Trump zai sake komawa yaƙin neman zaɓe a birnin Butler na jihar Pennsylvania A kuma wurin da wani ɗan bindiga ya yi yunƙurin kashe shi a watan Yuli. Binciken da aka yi kan lamarin da ya nuna cewa an samu gazawa sosai ta ɓangaren hukumar tsaron shugaban ƙasa, lamarin da ya kai ga tilastawa shugaban hukumar sauka daga muƙamin. Trump zai je yaƙin neman zaɓe ne yayin da ya rage wata guda kacal a yi zaɓen na shugaban Amurka. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Yayin da Donald Trump ɗin zai sake komawa wannan birni, kuma a wajen da aka yi yunƙurin kashe shi wata 2 baya, za a ga muhimman matakan tsaro iri daban-daban. Musamman ma dai zai gabatar da jawabin nasa ne a bayan shingen wani gilashi da harsashi baya hudawa ko fasawa, sannan kuma an faɗaɗa da'irar tsaron wajen. Haka kuma za a girke jami'an tsaro a ciki da wajen dandalin, ciki har da kan rufin ginin da wancan ɗan bindiga Thomas Matthew Crooks ya yi harbi takwas a yunkurin kashe Trump ɗin, inda ya same shi a kunne. Jami'an tsaro dai sun harbe ɗan bindigar mai shekara 20, yayin da wani mai goyon bayan Trump ɗin da ke wajen taron ya rasa ransa, wasu guda biyu kuma suka ji munanan raunuka. Sakamakon wannan yunkuri dai na kisan Trump ɗin, shugabar hukumar tsaron shugaban ƙasa Kimberly Cheatle ala dole ta ajiye aikinta. Rahoton bincike da aka yi na cikin gida na hukumar da kuma na Majalisar Dattawan Amurka ya nuna cewa an samu sakaci da gazawar hukumar a wannan rana, abin da ya haɗa da rashin kyakkyawan tsarin bai ɗaya tsakanin jami'an tsaron tarayya da kuma na birnin.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda gwamnatin jihar Rivers da ke kudancin ƙasar ta ce ta yi tanadin jami'an da za su samar da tsaro a yayin zaɓen ƙananan hukumomin jihar da aka tsara yi a yau Asabar. Wannan dai na zuwa ne bayan da rundunar 'yan sandan jihar ta sanar da janyewa daga shirin gudanar da zaɓen saboda abin da ta kira mutunta hukuncin kotu. Hakan na ƙara nuni da yadda siyasar jiha ta ƙara zafi tsakanin gwamna Siminalayi Fubara da tsohon mai gidansa kuma ministan birnin Abuja Nyesom Wike. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Tun a lokacin da aka gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Rivers ne aka fara hasashen barkewar rikici, musamman a game da zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe a jihar. Bayan fafata zaɓen shugabannin jam'iyyar PDP ne dai ɓangaren Wike ya samu nasara akan ɓangaren gwamna Fubara, lamarin da ya haifar da saɓani mai girma tsakanin Wike da ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP. Har Wiken ya barazanar kunna wutar siyasa a duk jihar da ta sa baki a harkokin siyasar jihar ta Rivers. Wannan yanayi ya tunzura masu ruwa da tsaki a cikin rikicin har ya kai ga samun hukuncin kotu da ya haramta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a jihar ta Rivers, ya kuma sa rundunar 'yan sanda ta sanar da cewa ta samu hukuncin kotu da ya hana ta shiga zaɓen. Hakan na nufin cewa jami'anta ba za su sanya ido ko samar da tsaro ba a yayin zaɓen na yau Asabar. Bayan sanarwar da rundunar 'yan sandan ta fitar ne, gwamna Fubara ya yi wani taron manema labarai a Fatakwal, inda ya ce gwamnatinsa tana da hanyoyin samar da tsaro a lokacin zaɓen, don haka ba gudu ba ja da baya. Sai dai duk da sanarwar janyewa daga zaɓen da rundunar 'yan sandan Najeriya ta fitar, rahotanni na cewa an ga ƙarin jami'an rundunar a cikin birnin Fatakwal, kamar yadda wani mazaunin birnin, Alhaji Aliyu Yarima, ya shaida mani.
Ba wani tashi hankali, ga security makil wanda za ka tafi normal business naka, ba wanda zai challenge naka. Babu wani tashi hankalin da na gani as of now.
Kana jin mutane na magana dangane da zaɓen, kuma me kake jin suna cewa?
To, maganar zaɓe akwai masu yi sun ce za su yi zaɓe, akwai waya kuma wanda na ga mutanen APC su ma sun fito suka ce ba za su yi zaɓe ba. Gashi nan dai, mu dai we are watching.
A halin da ake ciki dai, hukumar zaɓen jihar ta Rivers ta ce a shirye take domin gudanar da zaɓen na yau Asabar. A gefe guda kuma ana jiran ganin yadda zaɓen zai gudana babu jami'an tsaro na 'yan sanda, musamman ta la'akari da yadda jihar Rivers ta yi ƙaurin suna wajen rikici a lokacin zaɓe. Ga kuma cacar baki da nuna ƙarfi da ake ci gaba da yi tsakanin gwamna Fubara da jihar da ministan Abuja kuma tsohon mai gidansa Nyesom Wike. Badamasi Abdulkadir Mukhtar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun siyasa kuma sai mu je ga batun ilimi duk dai a Najeriya, inda malamai a ƙasar ke bayyana ƙorafe-ƙorafe game da mawuyacin yanayi da suke koyarwa a makarantu. Suna dai bayyana damuwa ne kan rashin biyan kuɗaɗen su na alawus da rashin yanayi mai kyau a makarantu da ƙarancin albashi, waɗanda suka ce hakan na matuƙar shafar aikinsu. Waɗannan ƙorafe-ƙorafe dai na zuwa ne a yayin da ake bikin ranar malamai ta duniya ta bana. Zahraddeen Lawan ya ji ta bakin wasu malamai don jin ƙalubalen da ke kawo musu cikas a ayyukansu.
Ranar Malamai ta Duniya a bana na mayar da hankali ne akan buƙatar magance matsalolin da ke ciwo malamai tuwo a ƙwarya da samar da ƙarin damar tattaunawa a aikinsu na ba da ilimi, wadda ta haka ne za a cimma burin da aka sanya a gaba.
Wannan malamin ya ce yana alfahari da kasancewarsa a matsayinsa malami, amma akwai buƙatar hukumomi a matakai daban-daban su sake lale a yadda ake tafiyar da harkokin ilimi.
Duk wani malamin makaranta yana alfahari da wannan rana. Saboda haka mu muna kira ga mahukunta cewar wannan sana'a tamu da Allah ya sadalta mana mu ci abinci, kuma haƙƙi ne a kanmu na mu tarbiyyantar da yara, mai ilmantar da su. To babban burin mu a kai shine a daɗa taimakawa malamai wajen yi musu promotion. Idan aka yi wa malamin makaranta promotion, don Allah ya da duk abin da ake so na harkar koyo da koyarwa za a same shi.
Bikin yana kuma mayar da hankali wajen darjanta tunanin malamai, ɓullo da wani sabon tsarin al'umma na samar da ilimi, lamarin da ke jaddada buƙatar gaggawa ta kiran a saurari abin da malamai ke cewa wajen shawo kan ƙalubalensu, kamar yadda wannan malamin ke cewa ya shafe shekaru bai sami horo ba.
To alhamdulillah, to a matsayina na malamin makaranta ina murna da wannan ranar malamai ta duniya wanda muna alfahari da ita, kuma mun gode wa Allah da Allah ya zaɓe mu a matsayin malaman makaranta. Muna alfahari da wannan sana'a ta mu. Na kai shekara 22 ina koyarwa, amma a tsawon shekara 22 nan ina jin tun shekarun farko da na fara so ɗaya aka mun training. Na kai shekara 22 so ɗaya na taɓa zuwa training wanda na je na amfana, na zo na amfana da yaran da nake koyarwa. Tun daga lokacin kuma wannan ba a sake samun kamar wannan damar ba.
Ranar malamai dai na tunawa ne da bikin amincewa da kundin shawarwarin UNESCO da Ƙungiyar Ƙwadago ta Duniya na 1966 dangane da matsayin malamai, wanda ya ajiye mizani game da haƙƙoƙi da nauye-nauyen da ke kan malamai, da ajiye wani tsari na matakin farko da na ƙaro ilimi, da ɗaukar aiki da na yin koyo da koyarwa. Wannan malamar ita ma ta bayyana irin abubuwan da suke buƙata a matsayinsu na mata malamai.
To wajen zagayawa, wasu makarantu da dama gaskiya suna da wurin zagayawa, amma wasu suna fuskantar wannan matsalar, wanda da gwamnati za ta taimaka ta ƙara mana wurin zagayawa, malamai mata ba sai sun riƙa fita wajen makaranta shiga makota ba, shi ma zai taimaka. Sannan kuma masu zuwa da yara, yawanci muna samun nannies a makaranta suna riƙe mana yara, ko kuma ita matar ta taho da mai riƙe mata yaron ko da shi makaranta, saboda wani yaron gaskiya ya yi ƙarami da a ce a bar shi gida, dole sai an yi haƙuri zuwa wani lokaci sannan a fara barin shi a gida maimakon a zo da shi makaranta.
A bana dai ana wannan biki ne a daidai lokacin da matsalolin malamai a ƙasashe masu tasowa, ciki har da irin su Najeriya, ke ƙaruwa, ga kuma matsin tattalin arziki. Duk kuwa da irin ƙoƙari da hukumomi ke cewa suna yi na kyautata ilimin, amma kokawar da malaman ke yi na ƙara fito da irin zahirin matsaloli da ya kamata mahukunta su gaggauta magance su don samun nagartacciyar al'umma mai cike da ilimi da kuma himma. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 saura minti 17 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin da ya kun ji cewa Isra'ila ta ci gaba da yi wa Beirut, babban birnin Lebanon, ruwan bama-bamai a yankunan da Hezbollah ta mamaye. To yanzu kuma sai filinmu na Lafiya Zinariya tare da Habiba Adamu.
Masu sauraro, Habiba Adamu ke muku sallama a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na wannan makon zai duba yadda matsalolin zamantakewa ke jefa wasu mata cikin matsananciyar damuwa da samun wasu matsalolin ƙwaƙwalwa. Matsananciyar damuwa na daga cikin ire-iren matsalolin ƙwaƙwalwa da ke iya samun kowa, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya. Kuma ta yi kiyasin cewa mutane miliyan 280 ne ke fama da wannan matsalar a faɗin duniya, inda kashi 5 cikin 100 na manya ke da cutar a duniya. Hukumar ta kuma ƙara da cewa matsalar ta fi yawa ne a tsakanin mata, inda ta kai kimanin kashi 6 cikin 100, yayin da maza ke ɗauke da kashi 4 cikin 100 na matsananciyar damuwa. A duniya kuma mata masu juna biyu da waɗanda ba su daɗe da haihuwa ba da ke fama da matsalar sun kai kashi 10 cikin 100.
Matsalar wadda WHO ta bayyana a matsayin ruwan dare a tsakanin al'umma tana kuma shafar matasa har ma da yara. Wasu daga cikin alamominta sun haɗa da tsintar kai cikin halin baƙin ciki na dogon lokaci, rashin jin daɗi ko kuma daina yin abubuwan da a baya suke sanya mutum cikin farin ciki. Wannan lamari kan shafi kusan dukkan fannonin rayuwar masu fama da shi da suka haɗa da dangantakar auratayya, ƙawance ko abokantaka, mu'amalar wajen aiki ko ta karatu, da lamuran da suka shafi sauran al'umma. A cewar WHO, kashi 5.7 cikin ɗari na manya da ke fama da wannan nau'in matsalar kwakwalwar masu shekaru 60 ne zuwa sama. To kan wannan batu ne na ziyarci babban asibitin gwamnatin tarayya na masu taɓin hankali da matsalolin ƙwaƙwalwa da ke unguwar Barnawa a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya. Na samu zantawa da wasu mata biyu waɗanda ke kwance a asibitin suna samun kulawa. Ga yadda ta kasance a tsakaninmu.
Sunana Maryam Abdulrahman.
Kamar me yake damun ki?
Ciwon hauka.
Kamar ya abin ya faro miki?
Yanda ya faru, ina gida, ina zama a gida. Kullum kullum ko ana fita bana cikinsu. Masu zuwa yawo, ina cikin ɗaki kullum.
To kamar tun yaushe ne haka ya faru?
Kamar how many years, like now, let me say 5.
Shekara 5 kenan ko? To kamar yaushe aka kawo ki asibiti?
An kai ni asibiti lokacin nan, an kai ni asibiti an bani magani. Amma maganin bai yi aiki kamar wannan ba. Amma da lokacin da na ci gaba da treatment ɗin nan, da na yi sauƙi duka. Amma to ban warke duka duka ba. Ko ita likitan da was giving me the medicine, she said zai yi tsawon lokaci kafin na warke. Da mun bi magananta aka ce yanzu da ƙarin lafiya a nan da ya yi sauri. Da an kawo ni nan, da na yi saurin lafiyan jiki kuma again.
Kamar me ya fi damun ki?
To, ina a zaune bana shiga cikin mutane, ina abubuwa. Ina zama ni kaɗai shiru. To, don ni ba mai magana ba. Ehen, magana na kaɗan kaɗan ne. Ehen.
Akwai yara?
Ban da yara, amma da na zo na ce ina da yaro.
Kika ce kina da yaro bayan baki da shi?
Eh.
Me yasa?
Ban yi aure ba tukun. Nake sha na yi aure.
Yanzu kina shan magani?
Ina shan magani.
To yanzu ya jikin naki?
Jikina da sauƙi da ina ganin cewa na warke a nan ina.
Ya sunanki?
Sunana Elizabeth Felix.
Na ga kin sha kwalliya fa yau.
Saboda na abin da sha kwalliya ina son saboda a gani na yi kyau.
A kin kyau fa.
Na gode wa Allah, na gode wa Allah.
So ya jiki?
Da sauƙi ma.
Me yake damun ki?
Kaina ne ba ya sai ba kaina. Abin ne ka cause ciwon sai da na samu duka, ai mun duki.
Waye miki dukan?
Yaran mai gidana. Saboda muna da matsala shi ya sa suka ɗauke ni. Ya sa abin nan an kawo an dawo da ni asibitin nan.
Kin daɗe a asibitin nan?
Ina jin sati 3 kenan.
Amma kina samun sauƙi?
Sosai ma, sosai sosai, ba abin da ba muke samu. Yunwa kada in na ci abinci shi kenan.
Dan gaskiya gashi yanzu kin sha kwalliya har da jan baki.
Haka nake yin kullum.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin, na gode ma.
A nan ina sashen da ke kula da masu fama da matsalar ƙwaƙwalwa da taɓin hankali wanda suke zuwa na ɓangaren shaka tafi. Kuma ina iya ganin tebura ne aka jera ga su nan. Ina iya ganin maza da mata waɗanda suka zo ganin likita ko karɓar magani, inda ma'aikatan lafiyan ke kai kawo. Wurin da gaskiya akwai jama'a sosai. Za ki iya gaya min sunanki?
Eh, sunana Hajiya Fatima Ahmad.
Wa ya kawo ki asibitin nan?
‘Yan uwana suka kawo ni.
Kamar me dalilin su na kawo ki?
Da suka ga cewa nakan zauna in yi shiru, bana magana da kowa kuma bana wani abu da Mutanen cikin gida sai suka ga alaman cewa alaman bani da lafiya ne, shine suka kawo ni wannan asibiti. Da na zo nan an duba ni, an auna jini na, an duba ni, sa'an nan kuma an bani magani.
Tun daga farko, baya ga rashin magana, akwai wani abin da ya dinga damun ki?
Kamar inda daddare in na kwanta sai in kasa yin bacci, sai in kai har safiya ban rintsa ba. Nakan ji ba daɗi gaskiya. Wani lokaci raina a ɓace, wani lokaci in ji bani son gidan kwata-kwata, kamar in bar gidan. Ina da aure a lokacin.
Yanzu babu kenan?
Eh, yanzu bani da aure.
To yanzu da aka kawo ki, za ki dinga zuwa kina komawa kenan ko?
Eh.
Ana rako ki ne ko da kanki kike zuwa?
Eh, wani lokaci akan rako ni, amma yau da kaina na zo. Wanda zai rako ni baya nan.
Ya kike jin jikin nan?
Yanzu ina jin jikina da sauƙi fiye da da.
Daga bisani kuma na samu zantawa da Hajiya Hafsat Muhammad Baba, shugabar ƙungiyar da ke kula da harkar mata da yara da mutane masu buƙata ta musamman a jihar ta Kaduna, Global Initiative for Women and Children. Ta fara ne da shaida min alƙiblar ƙungiyar kamar haka.
Gaskiya dama ƙungiyar inda ta fi mai da hankali shine wajen harkar lafiya da kuma harkar ilimi. To a cikin ayyukan da muke, mun sha haɗuwa da irin waɗannan ayyuka na tashin hankali zan ce mishi, saboda duk mutumin da ya shiga damuwa kin ga ya shiga tashin hankali. To mun samu irin wannan case ɗin na mata masu aure, na yara matasa, mata da suke tasowa, kai har da maza ma yara, ko kuma ki ga harka ce ta gida, amma duk irin akwai tashin hankali irin wannan, duk mun samu waɗannan abubuwa.
Kamar kina da misalin wanda har yanzu ko har zuwa gobe a ce ba za ki iya manta da shi ba?
To akwai da dama, amma yawanci wanda suka fi tsaya min a zuciya su ne irin matan da za ki ga cewa sun samu damuwa, an dawo da su gidan iyayensu daga gidan mazajensu, sai ki ga kuma iyayen maimakon a ce an je asibiti, sai ki ga an kulle su a ɗaki. Akwai wata wadda aka kulle shekara 7. To sai da aka zo aka yi mana bayani, sannan muka haɗa da jami'an tsaro, aka je aka fitar da ita, aka kai ta psychiatric. Ana ganin kamar ba za hankalinta ba zai dawo ba, amma a hankali a hankali kuma sai Allah ya taimaka kuma da magani da kulawa hankalinta ya dawo.
Shin me zaki cewa ki janyo irin wannan matsalolin?
To yawanci gaskiya akwai abubuwa da suke jawo wannan matsalolin. Na farko akwai zamantakewa na iyali, miji da mata, wasu abubuwa su shiga tsakani, tana da damuwa amma kuma ko da ta je gida sai a ce mata haka aka gada, ki dawo gidan mijinki, ki yi haƙuri da sauransu. Ba za a tsaya a saurari menene ma yake damunta ba, ko wata ƙuntatawa ce da sauransu. To wani lokaci kuma za ki ga irin mace-macen aure ɗin nan. An zo an saki mata ƙila cikin ƙuruciya, ga yara da sauransu, ta tafi ta bar 'ya'yanta, tana tunanin 'ya'yanta, tana tunanin me zai same ta da sauransu. Duk akwai irin wannan. To sannan kuma su kansu yaran su tashi a gidan da ba su ga uwarsu a gidan ba, ko a kawo wata ta dinga gallaza musu, kai har a makaranta ma za ki ga cewa tsakanin abokanai haka za ki ga akwai irin wannan gallaza kuma, amma kuma za ka iya magana ba. To rashin maganan shi yake kawo irin wannan tashin hankalin.
Shin a iya ce akwai wata alaƙa tsakanin irin wannan yanayi na matsananciyar damuwa da wasu matan kan fuskanta da kuma batun shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da ake fama da shi a cikin al'umma, musamman a tsakanin matan aure ko kuma matasa masu tasowa?
To ai kin san irin wannan matsalar daga in ta fara daga kaɗan kaɗan, to sai ki ga cewa waɗansu maimakon tunda kamar inda muna da irin waɗanda za ka je wurin su wanda ake cewa psychologist, ko kuma ka je asibiti kana neman taimako, kai ko hulɗa ma za ka yi da abokinka ka je ka bayyana ka ce ga abin da yake damuna ko ka ji wata shawara. To yawanci duk ba mu da irin wannan. To sai ki ga abu ya fara daga kaɗan a cikin gida, sai ki ga ko a baka shawara ka ɗan sha wani abu kai bacci, ko kuma ita kanta da kanta ma za ta je ta nemi a chemist a ce a bani maganin bacci saboda ta yi bacci ta manta da irin wannan. To daga nan kuma sai ki ga shaye-shaye ya fara. Amma yawancin lokuta za ki ga cewa akwai matsalolin da za ki ga yanzu da muke fama da su na ƙuncin rayuwa, wanda za ki ga cewa mai gida bai iya gamsar da duka abubuwan da yake faruwa, ya kula da iyalin shi, zancen abinci, tufatarwa, shayarwa da kulawa. Sai ki ga cewa yawancin ayyukan da an bar ma mata gida ne. Ita ce za ta kula da yara, ita ce za ta fita ta je ta nema, duk dai ga su nan. Ko kuma ki ga yaran ne ma su ma da ita da uwar za a haɗa hannu domin a rufa ma kai asiri. Yawancin mazan duk gaskiya sukan bar abubuwan hakkinsu da ke kansu. To shi yasa za ki ga.
Cewa idan nauyin ya mata yawa, sai kiga cewa ko ta zo ta fara ɗan shaye-shaye, ko kuma ta ce a'a ma gara ma ta tafi da sauransu. To duk irin wa'annan yana faruwa, kuma shi ke sa za ki ga cewa idan ba an ci sa'a ba, sai kiga an fara wannan shaye-shayen. Daga ana shan guda ɗaya ko guda biyu, ko ana shan ɗan cokali ɗaya, sai kiga cewa an zo ana shan makwalba ɗaya kafin a iya bacci.
To idan ƙungiyar ku ta game da irin masu irin wannan yanayi, wani abubuwa kuke na taimaka musu?
To gaskiya in dai muka haɗu da irin wannan, har aka kawo mana irin wannan matsalar, za mu ji daga gare ta domin mu ji menene ma, saboda ai sai ka ji abin da yake damun mutum. Idan abin da muka ga cewa za mu iya sasantawa ne, to mukan nemi masu gida domin a zauna da su, su ma a faɗa musu ga abubuwan da ya kamata. Idan ya kamata mu fuskanci addini ne, domin a kin san wani lokaci addini yakan yi ƙarfi sosai, wanda idan aka zo aka faɗa ma mutum ko menene ga hakkinka, to za ki ga cewa Allah ya kawo sauƙi. Sannan banda haka nan kuma akwai likitocin da muke aiki tare da su wanda za su zo a ce to bari mu kai ki asibiti ko bari mu kai ka asibiti saboda a dinga ba da shawara. In kuma abu ne yayi tsanani wanda ko da za a sha magani ne, to in Allah ya yarda ana zuwa asibiti ɗin nan. In kuma abu ne wanda za ta faɗa mana, wanda ko da wani lokaci za ko mu je gida mu same ta, ko kuma ita ta zo ta same mu, to duk muna wa'annan saboda me? Saboda a samu natsuwa. Domin idan saurare yake son a yi mishi, idan kana sauraron mutum, kana jin abin da ya same shi, kana ba shi shawara, to wani daga nan Allah ya taimake ka, ka samu hanyar waraka. In kuma wani kuma sai ka an haɗa da asibiti, to duk muna yin wannan.
To shin kuna da wata alƙalma na yawan wannan yawaitar wannan matsalar a cikin al'umma, kamar misalin a nan jihar Kaduna?
To gaskiya kin san kaman a nan in dai ba za a ce miki Bureau of Statistics ba, amma kuma sai dai ka je psychiatric. Amma in ba haka nan ba, mu kawai abin da muke yi, idan muka zo muka yi rijista, kana da fayil ɗinka, kana da takardunka da sauransu, to shikenan. Sai kuma daga nan in muka gama muka kai asibiti, amma kuma muna bin sawu har a gida, muna bin sawu. Amma gaskiya kaman lokacin da muke aiki, irin wa'annan abubuwan suna da yawa ƙwarai da gaske, domin za ki ga akwai lokacin da mu kanmu mukan ba da shawara mu ce to kila ya kamata ma a je kotu, domin in yi tsanani da yawa sai kaga cewa rabuwar ta fi amfani maimakon a zauna cikin wannan wahala, saboda ba mu son ya kasance cewa a kai lokacin da zaki ga cewa mace tana son ko ta ɗauki rayuwarta, saboda akwai waɗansu wanda in suka samu raunin imani to sai su ga gara ma su mutu da su kasance cikin irin wannan lalura.
To iya abin da ya sawwaka kenan da za mu iya kawo muku a cikin shirin na Lafiya Zinariya na wannan makon. Amma ku tare mu a mako mai zuwa idan muna da aron numfashi, inda za ku ji matakan kariya daga fadawa cikin matsananciyar damuwa daga bakin shugabar asibitin da ke kula da masu wannan larura. Amma kafin sannan, za ku iya sake sauraron shirin na yau a duk lokacin da kuke so a shafinmu na bbchausa.com, ko kuma ku je shafin intanet na Google domin samun zaɓi daga cikin batutuwan kiwon lafiyar da muka tattauna a baya. Daga nan sashen Hausa na BBC, ni Habiba Adamu da na shirya na gabatar ke fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya.
To madalla, yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To kada manta dai, idan aka ziyarci shafin namu na bbchausa.com za a ga labaran da muka wallafa da suka haɗa da babban labarinmu da ke cewa abubuwa shida kan zaɓen ƙananan hukumomi a Rivers mai cike da takaddama. Akwai kuma labaran wasanni da ke cewa Manchester United za ta nemi Tuchel bayan Inzaghi yaƙi, Madrid kuma na harin Duran. Sannan akwai ranar malamai ta duniya, malaman Najeriya sun koka kan halin da suke ciki. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci wanda Muhammad Annur Muhammad ya shirya, Ahmad Wakili ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.